Wannan sake fusata mutane kake. Daman kai kana da wannan ilimin sanda Goodluck yake a siya naira 120, kace wannan ya kamata ma revolution ne a yi? Kana da wannan, ashe kaga kenan akwai sifa ta munafunci kenan haka ne. Wannan dole a tuhumi mutum da muna in dai ka san haka ne, dan me a lokacin kace bai kamata ba? Ai da wannan kalmar ne aka zaɓe ka dama. Kuma in wannan kake faɗa, riyal 30,000 shine minimum wage na Saudiya, sai ka faɗi ƙarancin albashinsu. 300,000 mai shara ke ɗauka a Saudiya, mafi ƙaranci. Ku kuma yanzu a gama kokawa akan 30,000, amma kana faɗar mai 160, 100 da nawa a Saudiya, da 60 ko? To 169 a Saudiya, kaga ma mu ba mu kamo su ba kenan, ya kamata mu kamo su ko ma mu wuce su. To in wannan kake faɗa, mai bai zama 169 a Saudiya ba sai da kuka karya naira. Da za ku yi lissafi, su Saudiya riyal ɗinsu kullum yana nan a mustawa ɗaya. In kuka yi lissafi na yanda da ya samu dala a 197, in kuka lissafa riyal da wannan ba da 380 ba, abin da lissafin lita muka buga ta Saudiya za ta baka naira 66. Ko kuka karya naira a ta gargaje ya zama haka. Amma 66 ne lissafin litan mai ta Saudiya a Najeriya a lokacin da kuka hau. Saboda haka duk wannan bayanan fa jama'a yanzu ba su suke nema ba, mafita suke nema. Shugaban ƙasa, ya za a yi a samu mafita, shi ake nema. Amma ba shakka Najeriya ba abin da yawan a cikinta, duk cikunan mu nan mun cika cikinmu da bashi. Dan kai baka ci ba, wasu sun ci maka a can. Kaga kuɗin da aka bayar na raɗaɗin coronavirus ma an ga account ɗin da suka ji, in ji ICPC sun ce an ga inda aka sa kuɗin. Dama an ce muku ina kuɗin raɗaɗin coronavirus. To su dai kuɗaɗen su suka san inda suke nemo su, kuma su suka san inda suke da kuɗaɗen. Dan da ni da ku kowa unguwanmu da layinmu da ko ina yanda yake haka yake, babu abin da ya canja. Yau siyasa shekara dimokuraɗiyya 21 kenan, 1999, 2020, shekara 21. Ina ci gaba yake? Ina asibitoci? Ina lafiya? Ina fannin ilimi? Ina titina? Ina jiragen sama? Ina railway? Ina, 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 ina? Me ya ci gaba? Ina NEPA? Ina talauci ya tafi an daina? Kaga to kamata ya a ce a yi addu'a, shi ne magana. Ba ya a zo a ce wai a'a shugaban ƙasa ma har kafa hujja yake ba. Wannan ba girman ka ba ne, ka ja girman ka. Kuma ina yi matarka mai ɗakin ka addu'a, Aisha mutuniyar kirki, mutuniyar arziki, ta turo a jihar nan ana tarba taliya da shinkafa, ana tarba wannan abin sai makaroni da tumatir. Allah saka miki da alkhairi. Ina ma dai mijinki hali irin naki. Sanda ta gayyace mu muka yi maulidin manzon Allah da addu'ar ƙasa shekarar da ta wuce. Gamawa mun je a jirgin haya, ta sa aka ɗauko jirgin shugaban ƙasa, ta ce a gaya mana kan mu tafi airport mu jira ta. Muka jira ta, aka ɗauko jirgin shugaban ƙasa da suke hawa su yi wannan lululawa ɗin, aka samu a ciki, aka ce a kawo mu Kano. Tana godiya da muka amsa mata gayyata, kuma wallahi da ta zo gaishe mu, ga ta first lady sai da ta tsuguna ƙasa muna tsaye, tana tsuguna tana gaishe mu saboda biyayya. Yan manyan mutane ce, sun san karamci. Da ita ce shugaban ƙasa wallahi ba za a shiga wannan wahalar ba. Ai kun san da shi ya gayyace mu cewa za a yankan mana tikitin Max ko IRS ko a ɗauko mu a mota ma a kawo mu, ba zai gagar ba. Mata ta san mutuncin mutane, ta san tunda su ma suna hawa mai daɗi, to me laifi dan wani ma ya ji daɗi? Shugaban ƙasa shinkafar nan kana cin basmata, me dan wani shi ma ya ci mara, me laifi a ciki? Yanda baka iya so ka ji daɗi, kowa haka yake so ya ji daɗi. Yanda ka zama shugaban ƙasa, ba wanda a nan da Allah zai bashi zai ce baya so. Kaka ɗauka wai kuma kowa kai Allah ya ce riƙe kafin kai wane ɗan Yarbawa arni yayi ta me a ciki? Ita ai kujerar ba ta Allah bace, ba ta manzan Allah bace, kujera ce ta yan duniya, daga duniya zuwa duniya. Kuma dai abin da muke gaya wa kowa, wallahi mutum a gama tsare shi duk inda za a tsare shi, duk yanda za a ƙi faɗar kuskurensa, duk yanda zai ƙi zuwa gun malamai ya ce a masa addu'a, duk yanda zai wadata da kansa ya ga ya isu zai iya fuskantar komai, shi ƙwararre ne, shi komai ne. Duk yanda mutum ya kai da wannan abin muna gaya masa, akwai ranar da wannan ranar idan ta zo za ka ga mutum available a makabarta, ko mutum biyu ba sa gadin kabarinsa. Sai ka ga mutum an yi katuwar katanga doguwa, ba a ganinsa, sai an gawa ne, sai an gawa ne, sai an gawa ne.
Wallahi inda ya mutu ka je makabartun Kano za ka gan shi yanzu available da ciyawa ma akan kabarinsa. To me wani abin wani zurmewa a cikin harkar magana abin duniya? Mu dai muna faɗan nasiha ne da jan kunne da shugabanni don su haɗu da Allah lafiya. Don mu abin da muka sani, manzo Allah ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Ya ce Allah, duk wanda ka ba shugabancin jama'a ya tosasa musu, ya ce me? Allah ka tosasa masa. Duk wanda ka ba shi shugabancin jama'a ya tsananta musu, manzo Allah ya ce shi ma Allah ka tsananta masa. To mu muna ma nasiha ne saboda kakka faɗa wannan komar. Ƙauna da yadda da 'yan Najeriya suke da ita yanzu babu ita a cikin zuciyarsu, kama a irin ƙaton kumurcin nan suke kallon ka mai saran da dafinsa sai ya kashe mutum. Da can har a mumbarin nan muka ce duk wanda ya ce Allah za a mafi alkhairi, a baki na aka so majinta na ce munafiki ne, Buhari ne kawai mafi alkhairi, haka na faɗa a nan. To amma yanzu gashi jama'a, mu da muka yabe ka muka ce ka zo, tunda mu ba munafikai ba ne. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu idilu huwa aqrabu littaqwa. Da zai yi ma irin yanda gwamnonin jihohi suke, babu gwamnan da bai fi shi tabukawa ba. Wannan addu'o'i Allah Ubangiji ya fitta ƙasar nan daga kunci, talauci Allah kawo mana shi daga ƙasar nan. Musulmi Allah ya ba mu yayewa, saboda wallahi ƙasar ma a cikin barazana take. Kun ga mu abin da yasa muka yadda da kuncin nan, muna ganin musulmi ne dan uwan mu dan arewa. To ku yi tunanin da a ce arni ne kawo wannan kuncin da muke ciki, ba za mu iya sa zuciyar mu haƙuri ba. To yanzu su fa sun kusa fashewa, kuma daman a raɓa muke mu, wato mulhaƙai ne fa, a raɓa muke, kaskoki ne mu, muna cinye musu arziki. Ko ka ƙi ko ka so, ana ɓallewa ka zama matsiyaci fitak. Wallahi tallahi ba ka da komai a arewa, in ma akwai ba a nemo shi ba. Saboda haka bi ta addu'a Allah ya tabbatar da arzikin mu tare da mu, kuma ya ba mu kwanciyar hankali, kuma ya mana buɗi daga gare shi ba daga wani ba. Dan in daga wanda sai ga abin ya zama haka haka, sai da wahala zai zo hannunka. A daidaita sahu a haɗa kafaɗa.